Malam Nasiru El Rufa'i ke ci gaba da kai hari ga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro dangane da gazawa wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Yanzu haka dai Malam Nuhu Ribadu ya gargaɗi 'yan siyasa da suke siyasantar da lamuran tsaro a Najeriya.
Muna tabbata mutanen Najeriya tsakani da Allah ana aiki tsakani da Allah, kuma bara a gaji ba, bara a daina ba. Kar kuma a mai da shi maganar siyasa. Wasu waɗanda suna gani suna za su yi amfani da rashin zaman lahiya don taimaka a zon yi wa kansu kamar siyasa, su daina, bai da amfani, bare kai mu ko ina ba.
Sanata Kabir Marafa ya ce babu abin da zai hana shi yaƙar gwamnatin Tinubu sakamakon cin amanarsa da ta yi bayan wahalar da ya sha da magoya bayansa wajen tabbatuwar gwamnatin da ta mayar da shi saniyar ware.
Mu mun zaɓe shi, ya watsa mana ƙasa a fuska. A arewa maso yamma, Zamfara kawai ya ci zaɓe da Jigawa. Idan mu ma mun kai yadda kowa ya yi an ka faɗi, in har Allah ya sa ya dawo, to zai kula da mu.
A nan Kano kuwa, bayan da jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta kori Abdulmumin Jibril Kofa daga jam'iyyar, ahalin siyasar APC sun ce bari ne aka yi, wanda suna gefe za su ci gaba da maraba da waɗanda Dungurawa da Kwankwaso ke ci gaba da kora daga tsarin siyasa.
Wannan abu da ya faru tsakanin NNPP da Kofa, Allah ka ƙara yawanta irin wannan matsala a ciki.
Duk wannan ya faru ne saboda mun samu lalataccen shugabanci ko lalataccen jagoranci, shine jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Dama ita Kwankwasiya jami'inta ya taɓa faɗe cewar ko kuskure ka yi ba a gyarawa a Kwankwasiya. Wa iyazu billahi, Allah kai mana tsari da wannan ƙungiya ta Kwankwasiya.
Ina 2023 ba Professor Hafiz a wajen Kwankwaso ya ci zaɓe, ba Rabi'u Suleimanu Bichi Kwankwaso ya ci zaɓe, ba Aminu Dabo Kwankwaso, duk wanda ake ganin wani fulogi ne na Kwankwasiya babu su, amma Kwankwaso single handedly ya ci zaɓe a jihar Kano. Waye wani kai ainihin wani ɗan Ƙofa?
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A yayin da lamuran siyasar ƙasar nan ke ci gaba da ɗaukar hankali, abu na baya-bayan nan da aka fi tattaunawa shine wasu kalamai da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da ya yi na sukar gwamnatin Tinubu da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, inda ya ce ofishin ya gaza wajen kare rayuka da dukiyan al'ummar Najeriya. El Rufa'i ya yi zargin gwamnatin tarayya na biyan kuɗin fansa ga 'yan ta'adda, musamman da a kwanakin baya an ga yadda ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya mika wasu daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su ga iyalansu, wanda hakan ke nuna akwai sake dangane da lamarin da ta kai El Rufa'i ya ce gwamnatin Tinubu ta ɗau hanyar da za ta sake jefa ƙasar nan cikin yanayin rikici na 'yan ta'adda. Waɗannan kalamai da zargin da El Rufa'i ya yi ya buɗe sabon babi a siyasar wannan ƙasa, inda mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya yi gargaɗin cewar bai kamata 'yan siyasa su dinga siyasantar da harkar tsaro ba, domin sanya siyasa a fagen zai lalata irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen tsaro da rayuka al'ummar Najeriya. Ita kanta gwamnatin Tinubu ta ce idan aka yi la'akari da yawan zub da jini da ake yi, lokaci ya yi don sake salo da dabara wajen zama teburin sulhu tsakanin gwamnati da 'yan ta'adda, dan dai a samar da hanyar zaman lafiya cikin sauƙi ba tare da an sami salwantar rayuka ba. Malam Nuhu Ribadu ya ce a yanzu Najeriya ta ɗauki seti, kuma babu shakka gwamnatin Tinubu da ofishinsa na ƙoƙari wajen tabbatar da an samar da zaman lafiya a Najeriya. Amma kuma bai kamata 'yan siyasa su dinga siyasantar da wannan lamari ba.
Kowane aiki haka ne, akwai ƙalubale wanda muke gani yanzu. Na ɗaya dai akan cewa neman goyon mutane su fahimta, mutane Su ba mu goyon baya, mutane su samu a cikin addu'a, mutane su sani akan cewa wannan dukanmu muna cikin wannan abu. Kar kuma a mai da shi maganar siyasa. Wasu waɗanda suna gani suna za su yi amfani da rashin zaman lahiya don taimaka a zon yi wa kansu kamar siyasa, su daina, bai da amfani, ba zai kai mu ko ina ba. Na uku kuma, waɗanda suke ciki ba waɗannan ko 'yan ta'adda ne ko kidnappers ne ko ne suna cikin mu, akwai wanda suke taimakon su, akwai wanda suke ba da information, akwai wanda suke kai musu kaya, akwai wanda suke kawo musu magunguna, akwai wanda to ba san abin da suke nan da su da 'yan ta'addan din ba bambanci. Muna neman goyon bayan mutane a tsaya guda mu gani abin da Allah zai mana. Mutane idan mu haɗu duka, waɗannan ba za su fi ƙarfin mu ba, ba aljanu ba ne, mutane ne kamar mu. A daina ba da goyon baya, a zo a haɗu mu Allah Ubangiji ya ba mu dama mu tsayar da wannan abu. Gwamnati tana nata ƙoƙari sosai. Gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu nan ya ɗauki abun serious wallahi. Kuɗaɗe da yake ta kawowa yanzu, ko yau ɗin nan kaji jirage kawai sun kai 60 da ya saya kwanan nan. Wannan Air Force kawai fa, akwai jiragen da aka saya sojoji ma, akwai na Navy, akwai na police, akwai wuraren mu anti counter terrorism center a office na abubuwa da yawa muke yi. Kuma wallahi duk abin da suke mutane suke nema yana bayarwa, duk abin da ya ce zai yi yana yi. To mu ɗauki opportunity wannan da Allah ya ba mu, musamman mu arewa, ba abin da ya yi destroying namu, ya lalata mu kamar wannan rashin samun zaman lahiyar nan. Ya hana mu kasuwanci, ya hana mu noma, ya hana mu zaman lafiya, ya kawo mana fitina tsakanin al'ummominmu. Mu ne abun ya fi damu. Muna ƙoƙari mu haɗa kai dukanmu, gwamnati da waje da 'yan kasuwa, a daina a fitar da siyasa, harkar siyasa a wannan abu. Alhamdulillah, an samu ci gaba ƙwarai yanzu, an samu ci gaba. Zan ce kusan da a nan arewa ɗaya ɗaya wuraren da ba za ka iya zuwa ba yanzu, ko dare ko rana. Da ba a isa ba haka. To mu ci gaba haka, a ba da goyon baya, a taimaka mana, a samu a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a mu samu mu ga ƙarshen wannan abu.
Waɗannan kalamai na Malam Nuhu Ribadu da ya yi na jan hankalin 'yan siyasa da ke ƙoƙarin siyasantar da harkar tsaro. A iya cewar wasu na ganin in dai magana ake ta ƙoƙari wajen magance matsalar tsaro a Najeriya, dole ne a cire wa Nuhu Ribadu hula. Ko da yake wasu na ganin ana amfani da wasu mutane don neman shafa wa tsarin kashin kaji da neman mayar da hannun agogo baya a wannan fafutuka da gwamnatin ke yi. Wasu na ganin rikicin siyasar da ke tsakanin Nuhu Ribadu da Malam Nasir El Rufa'i ya sanya suke kallon cewar ofishin ya gaza magance halin da ƙasar nan ke ciki. Inda muka karɓi bakuncin Malam Yasir Ramadan Gwale, wani matashi da ke bibiyar harkokin siyasa, ya ce irin su Malam Nasir El Rufa'i su ne 'yan hana ruwa gudu saboda siyasa da ya sanya a ransa da ƙiyayya ga tsarin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Amma dai su sun tabbatar da an samu sauƙi kuma ana samun ci gaba a wannan fanni.
Wallahi ba gaskiya Malam Nasir El Rufai ya faɗa ba, domin ya yi gwamnan shekara 8, me yayi? Amma wannan karan da ya ga cewa Malam Nuhu Ribadu ya ɗauko hanya ɗoɗar domin samar da wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki, sai suke ta ƙoƙarin yi masa mai hassada. Don me za a ce shi ne ya kawo wannan a wato ci gaban wanda su suka yi shekara 8 suna gwamnati sun kasa samar da tsaro a yankinsu, amma shi ya zo da ba ɗan yankin ba, amma saboda aiki ya sa a gaba, ci gaban Najeriya shine a gabansa, samar da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali shine a gabansa, da gaske yake aiki, kuma aka tasamma wato cin nasarar wannan aiki 100%. Da haka sai hankalinsu ya tashi, suka fantsama, suka zo suna ta wato suka da adawa da nuna cewa bai iya ba, ya gaza, wanda duk masu hankali masu sauraro sun san cewa ba gaskiya ba ne ba. Akwai lokacin da su Malam Nasiru suna gwamnati, hanyar Kaduna Abuja mutum bai zai bi ta a cikin kwanciyar hankali ba. Daga Kaduna mutum za shi Abuja, za a tare shi, a ɗauke shi, a shiga daji. In ba ɗauka da safe ba, za a ɗauka da yamma. In ba ɗauka yau ba, za a ɗauka gobe. Haka ake yi. Mutum in ya bi wannan hanyar Sai ya yi ta addu'a har sai ya sauka lafiya sannan hankalinsa zai kwanta. Amma yanzu da safe da rana da daddare zaka bi hanya daga Kaduna zuwa Abuja hankalinka a kwance, babu fargabar wani abu zai iya faruwa da kai na matsalar tsaro. Kaga wannan duk yana daga cikin wato ƙoƙari na shi Malam Nuhu Ribadu, amma ba a faɗan wannan abun saboda wato ci gaba ne da shi ya kawo. Amma da an samu matsala cewa ana ɗaukar mutane da su 'yan rufa'in su ne za su zo su ta yayata cewar ana sace mutane, gwamnati ta kasa yin komai, an ba wasu mutane aiki su yi kula da harkar tsaro sun kasa yin abin da ya kamata.
Malam Yasir Ramadan Gwale kenan, wani mai bibiyar harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum. Sai dai duk da haka akwai masu ganin gwamnatin Tinubu ta kusa zuwa ƙarshe, musamman ganin yadda Tinubun ya butulcewa waɗanda ake ganin sun yi masa wahala har ya kai ga nasarar zama shugaban ƙasa a shekarar 2023. Ko da a baya-bayan nan wata tattaunawa da tsohon sanatan Zamfara, Sanata Kabir Marafa, ya ce duk da wahala da ya yi wa gwamnatin Tinubu, amma an mayar da shi baya. Inda ya ce lokaci ya yi da zai raba gari da tsarin don kawar da gwamnatin Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa. Ko da a wata hira da aka yi da shi, Sanata Kabiru Marafa ya ce zai zaizayar da ƙuri'a sama da miliyan 1 daga cikin hasashen da Tinubu ke ganin zai samu don ramuwar gayya kan cin amanar siyasa da aka yi masa.
Shi shugaban ƙasa ya yi muradi da wanda sun ka kada shi da waɗanda sun ka taimake shi ci zaɓe. Shassa ni ina da tabbacin in na yi haka nan, to lokacin shugaban ƙasa in har Allah ya sa ya ci zaɓe, to zai martaba mu kuma zai mana abin da kamar yadda yanzu muka gani. Mu mun zaɓe shi ya watsa mana ƙasa a fuska. Kamar yadda na ce maka, a arewa maso yamma Zamfara kawai ya ci zaɓe da Jigawa. Amma a Zamfara ɗin nan mu ɗaya ba minista na ƙasa, minister of state. Kuma wanda ya ɗauka ya ba ministan nan, ka duba ka gani, ya yi majalisa shekara 12, ya yi gwamna shekara 4, amma an ka ba mu minista na ƙasa. Amma sai ga jihohi ko a nan namu cikin mu ɗin waɗanda muke tare da su, Sokoto minista nawa gare ta, Kebbi minista nawa gare ta, Katsina minista nawa gare ta, Kano minista nawa gare ta. So ina kyautata tsammanin idan mu ma mun kai yadda kowa ya yi an ka faɗi, to in Allah ya yarda, in har Allah ya sa ya dawo, to zai kula da mu. Za ka gani maybe a bamu minista biyu, maybe a bamu abin nan.
Wato kenan duk da ƙuri'u miliyan 1 ɗin da kake cewa za ka lalata, kana sa ran zai Tinubun zai yi tazarce kenan ya ci zaɓe.
To ai wannan ka san shi Allah shi ka yin komi. Duk abin da za ka faɗi kai ƙudurinka ne, amma Allah shi ke yarwa. So don na lalata ƙuri'a yanzu, ita kanta lalata ƙuri'an, ai ba na ce maka bane ba tabbas tabbas dole ni zan yi. Don Allah ka yi. To amma ina kyautata tsammani kuma ina roƙo ga Allah ya sanya magana ta ta daidai da tsari na Ubangiji. Kuma don ya na lalata wannan kuma bai hana wasu kuma su kuma su zaɓe shi. To shine nake gaya maka, ni dai muradi na na farko ga Allah, ina son in lalata ƙuri'a miliyan 1 kuma Allah ya bani dama in yi.
Sanata Kabiru Marafa kenan kusa a siyasar wannan ƙasa. Sai dai wannan rikicin siyasar yayi na so zuwa jihohi, inda kun san yadda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a jihar Kano, wato dai Abdulmumin Jibril Ƙofa, ya tsinci talatarsa a Laraba bayan sanarwar da shugaban jam'iyyar NNPP na Kano Hashimu Dungurawa na korarsa daga jam'iyyar sakamakon cin amanar tsarin Kwankwasiya. Lamarin ya samo asali ne da Abdulmumin Jibril Kofa ya wata hira da ya ce a shirye yake ya bar tsarin NNPP, duk kuwa da yana ganin Kwankwaso a matsayin kusa kuma jagora a siyasarsa. Hirar da aka bayyana ya nuna wa duniya karara zai goyi bayan Tinubu a kakar zaɓen shekarar 2027 a matsayin shugaban ƙasa, lamarin da ya sha banda dokar tsarin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Ai wanda ya yi abun da bai sani ba shi ake kafa kwamiti a kira shi a ji me yasa, me ya kai shi ga yin wannan abun. Amma mutumin da ya yi ta'adi a kafa yaɗa labarai, ka ɗauka wannan ma kuskure ne a talabijin da ya yi, sai kuma ya fito ya sake maimaita irin wannan fiye ma da wancan. Nan kuma jaridun ƙasa suka ɗauka, misali irin su Daily Trust, su zai suwaye suka ɗauka cewa I may likely dump NNPP. Da kaga bishar sun cika na rashin amfaninsa a wajenka, na rashin darajarsa a wajen jam'iyyarsa. So dole ne ka ɗauki mataki ka dakatar da shi, ka kore shi, kuma sannan ka kai shi kotu domin ya baka haƙƙin jam'iyyar da take masa.
Misali, kun karɓi koke daga mazaɓarsa cewar ya yi waɗannan laifuka wanda ya saba da kundin tsarin mulkin jam'iyyar NNPP gabanin ɗaukar mataki?
Ba kana magana abin da aka yi a ɗaki kenan, ko a buhu ko a cikin duro.
Wani abun da aka ce gashi a kafa yaɗa labarai, ka gani na gani, sun ji ya ji ya gani shi ma, ai baka da buƙatar wani a kama koke, ai koken kai akan kama da kanka ma kai ma ya kamata ka koka.
To amma misali, ba za a iya cewa a matsayinsa na kusa a Kwankwasiya, kamar yadda a hirarrakin sa ya bayyana cewar ya tallafi tsarin, ya yi wa duk tsarin abin da ya kamata, wani mataki da kuka ɗauka ba zai zama wato wani ƙalubale ba?
To na farko, kuma maganinsa a matsayin kusa, amma tsarin ne kusa, domin ba don tsarin ba da ba zai zo ba. A baya duk da yake kusa ɗin har ya tsaya tsarin ya kada shi bai ci ba, amma da ya tsarin da ke tsarin shine kusa, ya kaga ya tsaye da shi zaɓe kuma ya ci. Akan haka ya zamu ce shine kusa, tsarin kuma shine katako? Ai ba zai ba, shine katako, tsarin kuma shine kusa, kuma ba zai kusa ta huda shi ya biya haƙƙinta ko alƙalai su ɗauki mataki a kansa.
Wannan sanarwar kora da NNPP ta bayar ta bakin shugaban jam'iyyar Hashimu Dungurawa ta sanya Kofan ya karɓi wannan kora da hannu bibbiyu, duk da ya ce baya son rabuwa da masoyinsa Kwankwaso, amma dai iya san ya wahalta wa tsarin nan na Kwankwasiya, wanda shine ma yake bin tsarin bashi a halin yanzu. Wannan ce ta sanya ahalin siyasar APC irin su shugaban Arewa Media Group Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ke cewar fatsarsu ta kama kifin da a yanzu cancanta za a bi, duk wada makure jam'iyyar da Ganduje da Abdullahi Abbas suka yi a baya. To amma dai ya ce a yanzu an yi yunwa, halin kowa ya bayyana.
Allah ina samu da alheri a jam'iyyar APC. Wannan abu da ya faru tsakanin NNPP da Kofa, Allah ka ƙara yawanta irin wannan matsala a ciki, saboda mu jifa ɗauka ne. Yanzu kaga Kano ta Kudu mun haɗa murhu da tukunya, ga Kawu jagora a lasaririn, ga kuma Doguwa abokina, sannan kuma mun sake samun ɗan majalisar tarayya Abdulmumuni Kofa. Kaga kenan mun yi murhu guda uku da tukunyan mu guda ɗaya. Don haka maganar NNPP a Kano ta Kudu babu ita, ta mutu, ta lalace.
Ta yaya kuka samu Kofan bayan shi bai ce ya koma APC?
Wallahi sai ya komo APC. Ai dama dan APC ne, rashin iya magana ta sa ya fita daga cikin jama'iyya saboda rashin adalci da shugaban jama'iyya ya nuna masa Abdullahi Abbas. Sannan kuma ka san shi Ganduje tsoron Abdullahi Abbas ike ji.
Ya naɗa shi kuma.
Wallahi tsoronsa yake ji, duk abin da yake so shi yake so. Wai yanzu saboda wata hacca yake cewa wai nan gaba in babu shi za a zo a ringa tunaninsa. Eh wallahi Abdullahi Abbas, za mu yi tunaninka idan babu, saboda Allah Ubangiji ya sa kana da wawar siyasa ta nuna cewa kai sarki ne ko ɗan sarki ne. Kuma wannan siyasa ba ita ake ba, ka samu mutanen su da haƙuri 30, ba lokacin NEPU ba, lokacin NPC ba, ka zo ka ce za ka yi mutane kama karya na banza irin wannan. Da shi da Ganduje suka lalata mana jama'iyyar, suka hana mu cin zaɓe. Zuciyar Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa ɓacin rai irin wannan ba da Kofa Ibashi. Ya taimaki shugabansa, sannan kuma ya taimaki jama'iyyar. Hacca suke cewa wai ai abin da yasa ejan ne idan ya je gaban Bola Tinubu, ka san ba siyasa da take da mahaukata a siyasa irin NNPP. Ai Rabiu Musa Kwankwaso an masa babbar asara raba shi da Ƙofa, kuma addu'ar mu ce.
Su fa suka kore shi, ba fa wai shine
Zancen banza ne, sun san sai ya fita, domin dama ce shi ya girma kuma ya kamata ya zama yana ɗaukan hukunci ga kansa shi shi kaɗai. Ai dole a tashi a yi gyara jam'iyyar APC, a kashe gida-gida. In aka kashe gida-gida shikenan.
Shugaban Arewa Media Group Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda na bayyana hakan. Gefe guda muka karɓi bakuncin tsohon SA a gwamnatin Ganduje, Gidado Ahmad Sartima. Ya ce a yanzu lokaci ne na kawo gyara a tsarin siyasar jam'iyyar APC, duk da a baya an samu kurakuran da ya salwantar da gwamnatin APC.
Jama'iyyar APC lokacin da muke mulki muka ci muka ƙoshi, muka juya muke ta tiƙar juna. Kuma duk wannan ya faru ne saboda mun samu lalataccen shugabanci ko lalataccen jagoranci, shine jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin shi ya san ya kasa a jagoranci, bai jagoranci APC. Ya kamata jama'iyya ya zama tana da shugaba wanda zai mata tsawa, wanda duk abin da ya faɗa za a hau kan layi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna, muka ci muka ƙoshi da shugaban jama'iyya Abdullahi Abbas, muka tarwatsa kowa, muka mai da jama'iyyar kamar kamfani, wanda har shi shugaban jama'iyya Abdullahi Abbas ya riƙa cewa jama'iyya ta mutum uku ce, daga Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai shi, sai matar gwamna, matar gwamna ma ta shigo ciki, wanda ba haka ake dimokuraɗiyya ba. Mutane suka yi ta buge-buge a junansu, muka wayi gari muka rasa gwamnati. Mutanen da suka tafi suka je can kuma Da jama'a su da jama'ar can da kuɗin can da kuɗin su aka haɗu suka yi nasara. Saboda shi a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jira yake mai ɓari ya kwashi, tunda shi ba shi da gwamnati. Ka san mutum in ya rasa gwamnati ya fi yin daidai. To yau kuma an samu wanda ya fi Abdullahi Abbas haɗari, Dungura.
Ta yaya zai zama haɗari?
To shugaban jama'iyya daga kayi magana, magana da ka faɗa ba mai zafi ba ce, ya shiga ya ce ya kore ka. Wani irin ɗan baki da kunu ne wannan? Ni a fagen siyasa, a fahimta ta da sani na, Dungura ko shugaban mazaɓa bai kamata ya riƙe ba. Ya kasa na fiye da tunaninka. Ai tare muke gwagwarmayar tun da aka faro harkar midiyan nan, tare muke da shi.
Alhaji Gidado Ahmad Shettima kenan, tsohon SA a gwamnatin Ganduje. Sai dai daga ahalin siyasar Kwankwasiyar akwai masu ganin duk da irin wannan butulcin siyasar da ake yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba zai zama barazana ga tsarin Kwankwasiya ba da kuma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Alƙali Sunusi Abdullahi ya ce shi kalaman Musa Ilyas Kwankwaso ne ya bashi mamaki kan maganar butulci a siyasa, inda ya ce Kwankwaso fa ya yi musu nisa kuma Kwankwaso ruwan Jakara ne.
Wato na ji shi Musa Ilyasu Kwankwaso ne ina cewar wai Jibrin Kofa ya fito ina cewar ba wanda zai ci zaɓe 2027 sai ainihin Tinubu, kuma shi ya ce ba yaron kowa ba ne ba, yana da damar ya canja in duk sanda ransa yake so. Musa Ilyas Kwankwaso yake nuna cewar wai wannan shine alamar faduwar Kwankwasiya, manya-manya irin su Ƙofa za su fita, wannan alama ce ta fita, kuma wannan alama ce wai Kwankwaso yake wa harbin iska. Kowa ya duba ya ji maganganun ɗan Ƙofa ya san da Kwankwaso yake. To ni abin da yake bani mamaki, shi kullum Musa Ilyas Kwankwaso ba wani abu da ya iya a rediyo sai ainihin shirme da ɗumasariya. Na farko dai kowa sun ina cikin jam'iyyar APC, jam'iyyar APC da ba ta yi wa ma jama'ar ƙasa amfani, ba ma na Kano ba. Sanda Tinubu aka rantsar da shi, a take na ice ya cire fuel subsidy, ya jefa mutane cikin hardship, cikin masifa da wahala. To wani mai hankali ne ɗan Najeriya zai sake fitowa yanzu ce zai zaɓi wata APC? Shugaban ƙasa 2027 Kwankwaso ne, shine mai kishin Arewa, shine mai kishin Najeriya gabaki ɗaya. Shi ya fito inda shine jarumi. Kuma sannan ina da tabbatarwa da shi Musa Ilyas Kwankwaso, ina 2023 ba Professor Hafiz a wajen Kwankwaso ya ci zaɓe, ba Rabi'u Suleiman Bichi Kwankwaso ya ci zaɓe, ba Aminu Dabo Kwankwaso, duk wanda ake ganin wani fulogi ne na Kwankwasiya babu su 2003, amma Kwankwaso single handedly ya ci zaɓe a jihar Kano. Waye wani kai ainihin wani ɗan Ƙofa da Kwankwaso ma ya masa ɗiban karan mahaukaciya 2019, ijefar da shi, je ya ɗauko Yako ya ɗora a jam'iyyar ta PDP, kuma Yakon ita zaɓen a lokacin.
To amma a wajen Sani Tangadala ra'ayinsa ya sha banda na Alƙali Sanusi Abdullahi da ya ce dama gwamnatin Kwankwasiya ta butulci ce, a don haka ma dole ne su ci gaba da yakar wannan tsari.
Domin ko a kwanan nan, yau kwana 2, kun ji abin da Abdulmumin Jibrin Kofa ya fito ya gaya musu daga faɗar gaskiya, sun ce sun dakatar da shi. Dama ita Kwankwasiya jami'inta ya taɓa faɗe cewar ko kuskure ka yi ba a gyarawa a Kwankwasiya. Wa iyazu billahi, Allah kai mana tsari da wannan ƙungiya ta Kwankwasiya. Kwankwasiya butulci ce, domin duk wanda ya taimake ta sai ta yi masa butulci. To ga Ƙofa nan ma ya shigo layi. Dama mun lissafa muku wasu 'yan siyasa, to 'yan kasuwa ma suna nan a layi da za mu lissafa muku. Duk wanda ya taimaki Kwankwasiya sai ta yi masa butulci. Kuma rashin amana ba kowa bane ya faɗa, al'ummar jihar Kano ku sani, Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya faɗa da bakinsa cewar wannan gwamnatin tasa manya ba amana, yara ba amana, duk wanda aka ba amana sai ya ci. Domin gashi nan mun gani protocol na gwamnan jihar Kano ya ana zarginsa da kuɗi kusan naira miliyan 6,000, an wawashe su, an rasa inda aka yi. EFCC da ICPC suna bincike. Ga wani kwamishina ma an ƙara zuwa an gaya wa duniya cewar miliyan kusan 1,700 ana bincikarsa, sun wawashe wa kuɗin al'ummar jihar Kano. Wannan gwamnati ta Abba, mun faɗa wa al'ummar jihar Kano, Abba ba za ka iya gwamnatin jihar Kano ba, za ka iya mulkin al'ummar jihar Kano ba, domin kana da rauni, gwamnati ta yi ma girma, ba za ka iya ba, ka koma Gwale ka nemi ɗan majalisar jiha ya fiye ma. Domin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za ka iya taimakon mutane ba, ba za ka iya kare dukiyar al'ummar jihar Kano ba. Gwamnati ce ta zo.
Ba wani aiki da take yi, mun faɗa mun ƙara faɗe, muna kira da duk ɗan kwankwasiyar da ya amsa sunansa ɗan kwankwasiya ne ya fito ya gaya mana aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a jihar Kano a shekara 2n nan, wanda ya karɓi magudan kuɗaɗe da za mu fito mu gaya al'umma, wanda za a nuna a ce gashi an yi an gama, babu shi.
Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama, muna amfani da wannan dama domin mika ta'aziyya ga abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano bisa rashi da aka yi masa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji rai, idan kuma tamu ta zo ya sa mu cika da imani. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.